بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, muna wa juna maraba da lale da haɗuwa a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Yau 24 ga watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 25 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Idan ba ku manta ba, mun karanta ayoyi waɗanda su ne suka cika labarin da Allah ya bamu dangane da bad'ul khalq, wato farkon halitta da farkon tarihin bil'adama, inda Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana abin da ya faru dangane da halittarsa ga Annabi Adam da abin da ya gudana dangane da muhawara tsakaninsa da Iblis da kuma ɗa'ar da mala'iku suka yi na yin sujada ga Annabi Adam sakamakon umarnin da Allah ya musu akan su yi haka. Har muka ji cewa Allah ya ce da Annabi Adam ya shiga aljanna ya zauna da shi da matarsa, amma kuma akwai doka guda ɗaya, ita ce kar su ci itaciya guda ɗaya. In banda wannan itaciya, komi a cikin aljanna su ci yadda suka ga dama, kuma su shiga ko'ina su taɓa komi. Amma kuma sheɗan ya zamar da su suka yi abin da aka hana su. Wannan ya sa Allah ya ce su fita a cikin aljanna su sauko zuwa duniya. Shi kuma Iblis dama tuni Allah ya tsine masa, kuma Allah ya ce shi ma ya sauko duniya da shi da zuriyarsa, da Annabi Adamu alaihi salam da zuriyarsa, su kuma su zo su zauna tare a matsayin abokan gaba da juna. Don haka a nan ne abin da muka tsaya. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya dangane da fa'idojin da muke koyo ƙarƙashin wannan kissa da kuma waɗannan ayoyi. Ba mu samu damar kammala waɗannan fa'idoji ba, waɗanda su ne jigo mai muhimmanci akan yin karatun, saboda duk muna yin karatun ne domin ƙoƙarin koyon menene darasin da ke ciki na ayoyin da muka saba karantawa, don mu ji wani amfani za mu samu, mu kuma sa a cikin ayyukanmu ya amfane mu, ko a cikin zuciyarmu wajen tadabburi da Alƙur'ani, ko a gaɓoɓinmu wajen aiki da Alƙur'ani, ta yadda za mu zama mun shiga cikin abin da Allah ya ce, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka yanzu waɗannan fa'idoji ne za mu mai da hankali a kansu a yau, amma ba laifi ba ne idan mun sake jin waɗannan ayoyi a sake tunatar mu da mu, mu ji mai Allah ya ce, sannan sai mu shiga cikin fa'idojin. Don haka maimaita mana karatun jiya tun daga wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya albarka. Waɗannan ayoyi duka Ubangiji ya ba mu labari ne na abin da ya faru a ƙarshe. Allah ya ce mun ce da mala'iku su yi sujada ga Adamu, sai suka yi sujada. Amma Iblis shi ya ƙi yi kuma ya yi girman kai, sai ya kasance cikin kafirai. Allah ya ce sai muka ce da Adamu, ya kai Adamu, shiga aljanna ka zauna kai da matarka, kuma ku ci yadda kuke so kuma inda kuke so. Amma kuma kar ku kusanci wannan itaciya, idan kuka yi haka za ku zama cikin azzalumai. Sai shaiɗan ya zamar da su, ya kautar da su, ya mantar da su, sai suka je suka ci wannan itaciya. Wannan yasa shaiɗan ɗin ya fitar da su daga inda suke ciki na ni'ima ta aljanna. Sai Allah ya ce da su, ku fita daga cikin aljanna, ku zauna, ku sauko zuwa duniya kuna matsayin abokan adawa ga juna, ku da aljannu, zuriyar Iblis. Amma a cikin ƙasa za ku ci gaba da zama, ku ji daɗi zuwa wani lokaci kafin ajalinku ya ƙare. Allah ya ce sai annabi Adam ya karɓi wata kalma ko wasu kalmomi daga wurin Ubangijinsa. Allah ya koya masa yadda zai tuba, sai ya tuban, sai Allah ya karɓi tuban. Allah shine mai yawan tuba, wato Allah shine mai yawan karɓar tuba kuma shine mai gafara da jin ƙai. Allah ya ce, sai Allah ya ce ku sauka dai duk da haka gaba ɗayanku. A yayin da shiriya ta za ta riƙa zuwa gare ku, duk wanda ya bi shiriya ta, to wannan yana cikin waɗanda tsoro ba nasu ba ne, sannan kuma baƙin ciki ba nasu ba ne. Ba za su ji tsoron baya ba, ai ba za su ji tsoron gaba ba, kuma ba za su ji baƙin ciki akan baya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, to waɗannan kan su ne za su zama ma'abota wuta, kuma su masu dawwama ne a cikin wutan. Wannan shine abin da kuka ji na ayoyi. Jiya mun yi tafsirin waɗannan ayoyi, ga ci gaba da bayani akan fa'idojinsu. Fa'ida ta farko, Allah ya ce Annabi Adamu alaihi salam ya sanar da mala'iku sunayen nan Na abubuwan da mala'ikun suka kasa faɗa. Bari in tambaye ku, waɗannan sunaye sunayen menene? A cikin karatun da muka yi, an ce al'asma'a kullaha, sunaye gaba ɗaya ko? Asma'ullahi husna ne? Sunayen Allah ne? Rukunan imani ne? Shika-shikan musulunci ne? Karatun ayoyi ne? Sunayen menene? Sunayen abubuwa ne kawai na duniya, al'ashiya a kullaha. Wannan ilimin idan za ka koye shi a duniya na sanin sunayen abubuwa da aikinsu da amfaninsu, laccar da Annabi Adamu ya yi wa mala'iku akan ilimin addini ne ko akan ilimin boko? Ku faɗa mana. Ilimin addini ne ko ilimin boko? Saboda idan wannan al'asma'u kullaha asma'ullahi husna ne, da shi da mala'iku wa fi sani? Sun fi shi sani. Idan ilimin addini ne, da shi da su wa fi sanin Allah? Sun fi shi sani. Amma da aka ce ka faɗi ilimin abubuwa, sai ya faɗi asma'ul ajnasi wal ashkhas wa manafi'uha lin nas, amfanin su ga mutane. Waɗannan duwatsu ne ga amfaninsu, waɗannan bishiyoyi ne da tsirrai ga amfaninsu, wannan ruwa ne ga amfaninsa, wannan iska ce ga amfaninta. A ina ake koyon wannan? Wannan shi yake nuna cewa ilimin boko tushensa addinin musulunci kuma Alƙur'ani. Kuma wannan shi yake nuna cewa ilimin addinin musulunci shi kansa ilimin zamani ma ilimin addinin musulunci ne. Shi yasa annabawan Allah su suka fara karantar da shi. Kuma don Allah ya nuna muhimmancin sa yasa har mala'iku sai da aka koyar da su ilimin duniya da sanin duniya, saboda mala'iku ba su san wannan ba. Amma sanin Allah kan ba annabi Adam ne zai koya musu ba. Allah shine ubangijin, shine malamin su, domin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah ne ke koya musu da kansa, amma ya sa annabi ya koya musu wannan ba ilimin addini ba ne. Ilimin addinin da nake nufi a ce ilimin sanin Allah da sanin manzan Allah da sanin imani, wannan shi nake nufi. Amma ilimi na sanin duniya wanda ma wani ɓangare ne na ilimin addini, amma ba ilimin addini wanda zai iya sa in ka mutu a tambaye ka ba. Wannan amfaninsa a duniya ne. Shi yasa Allah ya ce zai ba wa annabi Adam khalifancin duniya, ba zai ba wa mala'iku ba. Ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamu. Inda a ce ilimin sanin lahira ne, ba zai sa ya hana mala'iku kuma ya ba annabi Adam ba, saboda ilimin sanin duniya ne. Duk wanda ya tambaye ka menene ya sa karatun boko ya zama ya halatta ko ma ya wajaba a musulmi su yi, sai ka ce addinin musulunci shi ya fara kawo shi, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ina fata an fahimci wannan. Don haka duk wanda yake karatun boko daga cikin ku ya sa ikhlasi ya yi shi saboda Allah, kuma ya ji cewa wani aiki yake yi wa addini, kuma ya ji cewa wani ɓangare ne yake karantawa wanda ya dace da wato koyarwar annabawa tun kafin ma a halicci ɗan adam. Allah ya sa wannan ilimi yake da muhimmanci ga ɗan adam, domin ilimin rayuwa, domin rayuwar ɗan adam biyu ce, rayuwarsa a nan duniya da rayuwarsa bayan ya mutu. Ilimin addini yana amfani ne akan rayuwarka bayan ka mutu. Nan ilimin duniya bai da amfani a ciki kwata-kwata. Idan ka mutu ilimin addini kaɗai za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Ba wanda zai tambaye ka me ka bari a duniya, ina CV ka, menene qualification ɗinka, ba a tambayan wannan. Amma a nan duniya ana nema ko ba a nema? Don haka ɗan adam yana buƙatar kafin ya zama cikakken khalifa sai ya san duniyarsa da yake rayuwa a cikinta. Kuma ɗan adam ya samu wannan cancantar nema saboda wannan ilimin. Inda ilimin addini zalla mutum ya karanta, ilimin sanin Allah da lahira, bai nemi ilimin sanin duniya da halittun Allah ba, to wannan ba zai cancanci ma ya riƙe duniya ba. Ina fata mun fahimci wannan latifar. Saboda wannan ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa wannan ilimin muhimmanci. Lokacin da yake zaune a Makka, lokacin bai da wani ƙalubale da yasa yake buƙatar ilimin sanin zamani. Amma da ya zo Madina aka yi hijira ya dawo, ya zo ya kafa gwamnati.
Gwamnatinsa kuma ba ta cikin gida bane kawai, gwamnati ce ta duniya, saboda za ta yi hulɗa da ƙasashe wajen neman duk duniya sai sun musulunta. Don an ce masa tsuguno bai kama shi ba, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, mun aiko ka ne zuwa ga duk duniya, dukkan mutane. To kaga wannan buƙatar correspondence da duniya yana buƙatar gogewa akan harkar duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kafa gwamnati a Madina, sai zo yana neman wane ne zai zama sakataren gwamnati. Umar ɗan Khattab ya kawo masa wato wani, ya ce ga wani nan ba Yahude, yana da basira, ya iya karatu da rubutu, kuma zai iya rubuta maka takardu da za a rinka aikawa wa ƙasashe, kuma in an aiko zai rinka karanta maka, ya zama sakatarenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ma amanu Yahuda ala kitabi, ya ce ni ba zan taɓa amincewa da ba Yahude ya zama mun sakatare ba. Sai ce yana neman musulmi, ba musulmin da zai iya. Sai Annabi ya ce gara mu jira sai an samu musulmi sun yi kafin in naɗa sakatare. Aka bar ofishin a haka vacant, ba sakatare a gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da aka samu Zaid ibn Thabit yayi karatun ya kware kafin Annabi ya naɗa shi. Wani hadisi yana cikin Sunanu Tirmidhi da Sunanu Abi Dawud. Da aka yi yaƙin Badar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan fursunonin yaƙi da aka kamo guda 70 ya karɓi shawarar wato Abubakar cewa waɗannan mutane masu ilimi daga cikinsu fansar kansu da za su yi shine su karantar da 'ya'yan musulmi. Kowa idan ya sa 'ya'ya 10 suka yi graduating a hannunsa, za su iya gogayya da ilimin zamani na ilimin iya karatu da rubutu, shikenan an 'yanta ka. Wanda ba sa da shi su kawo kuɗi su fanshi kansu. Wannan fa duk a madadin a kashe su ne. Da Umar ya ce duk a kashe su. To a madadin a kashe ka sai ka biya wannan kuɗin. Wanda bai da kuɗi, ai wanda yake da ilimi sai yayi, wanda bai da ilimi ya kawo kuɗi, ko iyaye ko ƴan uwansa su nemo, in ba ka ba ba za a sake shi ba. To shine nake cewa idan misali mutum ya zo zai fanshi kansa, alal aƙalli a ce ya biya kuɗin diya na rai. Kuɗin diya na rai a yau nawa ne? Naira miliyan 100 da wani abu. Kuna fahimta? To misali a ce ka biya naira miliyan 100 kafin a sake ka, amma in kana da ilimi ko kobo ba za ka biya ba, ka koya wa yara 10, in dai suka iya karatu da rubutu an sallame ka. Kai, manzon Allah ya sayi ilimi da tsada sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancin da manzon Allah sallama ya ba wa ilimi. Waɗannan mutane arna ne, dukansu kafirai ne, mushrikai daga Makka, amma ya kawo 'ya'yan musulmi ya ce su karantar da su, saboda muhimmancin karatun ya sa ya ce su 'ya'yan musulmi amma su yi a gaban arna mushrikai. Kuma bai ce musu su bar addininsu in za su koyar da yaran ba, su koyar da su sannan su tashi su tafi abinsu. Don Allah karatun addini za su koya musu? Waye babban malamin addini a wurin? Shi manzon Allah su salama da kansa. Karatun me suka koya musu? Aka ba su kowa, aka ba shi mutum 10 ya karantar da su. Idan ka karantar da yara 10 sai a ce ka tafi. Yanzu inda albashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai biya, ka kiyasta a madadin a biya, ka biya miliyan 100, sai ka ce ka koyar da yara 10. Ku kasa mun wannan miliyan 100 a cikin yara 10, kowane yaro ɗaya nawa annabi ya biya kenan? Miliyan 10 akan kowane yaro ɗaya. Saboda manzon Allah ya san muhimmancin ilimi. Ba fa ilimin addini nake magana ba tukun. Don haka duk mutum musulmi da ya rena muhimmancin ilimi da yawan kuɗin da za a iya kashewa domin bincike da kuma domin a gina ƙwaƙwalwar matasa musulmi a dukkan abin da ake buƙata na zamani su yi karatu, wannan ya sake layin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Matukar kai musulmi ne, wallahi ba za ka ga ilimi yana da tsada ba, ko nawa ne za a iya kashewa. To wannan fa ilimin duniya kenan, ballantana idan ilimin addini ne, shi kan da za a iya sadaukar da rai ma saboda a neme shi. To Zaid ibn Thabit ya kasance zakakuri ne, yana daga cikin Ansari ne ɗan Madina. Yana ɗan yaro ƙarami ya shiga cikin wannan makarantar, ya yi fice. Shi yasa Umar ya sa masa ido. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana neman sakatare, ya ce ga wannan yaron yana da ƙoƙari, zakakuri ne, amma ƙaramin yaro ne ɗan shekara 14. Annabi ya ce a kira shi. Zaid ibn Thabit ya zo, annabi ya ce ah, wannan yaro mai ƙoƙari shi yake cikin waɗanda suke rubuta wahayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Zaidu, ya ce ta'allam kitaba Yahud, je ka koyo Yahudanci, je ka koyo rubutun Yahudawa, shine ilimin Siryaniya. Ya je ya koyo rubutu da karatun, inji Ibn Hajar, ya ce ya kuma koyi iya muri iya yaren, sannan kuma ya koyi rubutun da karatun. Ya ce fama marrabi nisfu shahrin hatta hadaktuhu, ya ce kafin rabin wata ya wuce na gama iyawa. A wata riwaya ya ce ta'allamtu hafi 17 yauman, a kwana 17 na gama, saboda da gaske yake yi. Ya gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka iya? Ya ce ya iya. Ya ce to je ka koyo Ibraniyanci, ya iya. Je ka koyo Farisanci. Duk wata ƙasa da a lokacin take cikin super powers a duniya, Daular Farisa da daular Rum da manya-manyan daulolin duniya, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya je ya koyi yarensu, ya koyi rubutunsu, ya koyi karatunsu, ya koyi civilization ɗinsu, ta yadda idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani abu na harkar jakadanci tsakaninsa da su, wannan shi zai rubuta takarda. Ya ce sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ni a matsayin sakatarensa, lokaci yana ɗan shekara 15. Wannan zai nuna maka muhimmancin ilimi kowane iri ne a wurin musulmi. Wannan shine zai nuna maka abin takaici akan ƙasar mu a yanzu, a ce musulmi suna riƙe da madafun iko, amma ka dubi yadda ilimi ya kai yanzu. Ilimin duniyar kenan, ballantana ma ilimin addini kan ba ruwan hukuma da maganar ilimin addininka. To ilimin duniyar ma wanda don shi suke kai, ka dubi yadda aka kashe ilimin primary school a Najeriya da ƙarfi da yaji, kisan gilla aka yi wa ilimin primary. Ba wani mutum da yake da halin da zai iya ɗaukar naira 50,000 kaɗai a albashi, amma zai sa ɗansa a makarantar gwamnati. In dai har kana da daman da 50,000 za ka iya karɓa, wala ba za ka sa ɗanka a makarantar gwamnati ba, sai dai ka kai shi private. Ballantana wanda yake sama da haka. Duk wanda ka ga ɗansa a firamarin gwamnati ya gama ba yanda zai iya ne, akan a ce yana zaune a gida ne gare ya tura shi can, amma shi ma bai ɗauke shi makaranta ba ne. Ƙarfi da yaji sai da aka kashe, kuma wai makarantar gwamnati, ballantana makarantar sakandare. Mafi ƙarancin aiki da mutum zai nema shine in ya rasa kowane aiki sai a ce shi malamin makaranta ne. Mutum yana jin kunya in ya je neman aure a ce me ya sana'a kai, ce ni malamin firamare ne. Wallahi wani gara a ce masa yana tuka babur yana a caɓa akan a ce shi malamin firamare ne. Amma saboda rashin sanin muhimmanci na karatu, wannan makarantar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta ce ta firamare, so da makaranta ce ta koyi literacy kawai. Amma ka ji irin kuɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wa wannan, saboda ya ɗauke ka malamin firamare kuma kai ba musulmi ba ne, amma yana biyan ka kuɗin da zai iya sayan ranka, ba kuɗin da ba za ka sayi abinci ba, kuɗin da zai kai a sayi ranka da shi. Shine annabi sallallahu zai ce a madadin wannan shine in ka gama suka iya, ko a sati biyu suka iya an sallame ka. Ilimin boko a ƙasashenmu, ilimin makarantar firamare ya mutu, ilimin sakandare ya mutu. Yanzu ko kawa ake ƙarfi da yaji jami'a ma sai an kashe ta. Yanzu gashi muna zaune a cikin jami'a ne, amma rabon ɗalibai su yi karatu yau kwana 70 da wani abu.
Saboda gwamnati bata ɗauki wannan wani abu ne mai baya cikin priorities ɗinta, wanda a ƙa'ida ta duniya akan standard ɗin education, buƙatar da ake da shi ta UNICEF shine kowace gwamnati ta ware 25% ɗin budget ɗinta a kashewa ilimi. Amma ka dubi budget ɗin Najeriya akan ilimi, nawa ne a ciki? Saboda ba mu ɗauki wannan darasin da yake cikin wannan ayar ba, da ita muke aiki ba. Sannan darasin da yake wurin 'yan bokon shi ma ba da shi muke aiki ba. La wannan wala wancan, ba mu yi wannan ɗin ba kuma ba mu yi wancan ɗin ba. To ina za mu je? Buƙatar da ake da ita ta cewa wato mu zama mun ci gaba a duniyance, saboda yana da alaƙa da ci gabanmu a addinance, mun kasa mu yi la'akari da shi, ballantana mu tabbatar da shi. Wannan shine darasin da za mu ɗauka akan wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Kuma wannan shine za mu gane muhimmancin da Allah ya ce anbi'hum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, kuma sai da Annabi Adam ya ba su labarin dukkan waɗannan. Ma'anan anbi'hum bi asma'ihim, allimhum asma'ahum, ka koyar da su, ka gaya musu, ba kawai labari ba ne. Allah ya sa wannan darasi ya mana amfani. Fa'ida ta gaba ita ce, a cikin makaranta mun fahimci cewa ya halatta a yi tsarin jarabawa idan ana makaranta. A cikin tsarin karantarwa a sa tsarin a yi jarabawa tsakanin ɗalibai, a ga wane ne ya ci, wane ne ya faɗi. Saboda don akwai masu tambaya cewa me yasa ake amfani da tsarin jarabawa har a makarantun Islamiyya? Ai wannan biɗa ce ko bai dace da tsarin musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wa sahabbai jarabawa. A'a, ba haka ba ne. Sauke wukar. Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, ni na san abin da ba ku sani ba, ku faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Kun ce a sanya wa ƙasa khalifa wanda zai rinka barna. Allah ya ce duk da barnar tasa, amma yana da wani amfanin. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Menene amfanin? Shine Allah ya ce da su, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa idan ku masu gaskiya ne cewa kun cancanta. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba? Sun ci jarabawar? Suka ce la ilma lana, mun ba da gari, ba za mu iya ba. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Sai Allah ce kai gaya musu. Wannan jarabawa ce. Sai da Annabi Adamu ya ci jarabawar kafin daga baya Allah ya ce musu alam aqul lakum. Ina fata mun fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce, duk wanda ya ce zai iya wani abu, ka ba shi dama ya gwada. Kar ka gwale mutum. Allah ya san mala'iku ba za su iya ba, amma mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ka sa wani ba mu ba, ga mu nan masu tasbihi, ga mu nan masu tsarkake ka, kuma ka ba wa wani daban khalifancin ƙasa. Mu ya kamata a ba mu domin nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai Allah ya ce to ai harka ce ta ilimi, za ku iya. Anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku gwada. Allah tun lokacin da suka ce kar, bai ce a'a ba za ku, ba zan ba ku ba, na yanke hukunci. Sai Allah ya ce bari a gwada ku. Don haka duk wanda ya ce zai iya, ka ba shi dama ya gwada, shi da kansa ya yarda da cewa ya faɗi. Kar ya ce baka masa adalci ba, ai baka ba shi dama ya gwada ba. Ina fata mun fahimta. Idan kana da yara ko kana da mata ko kana da ma'aikata a ƙarƙashinka, ana iya gane mutum yana da ƙudurat shakhsiyya, yana da wata baiwa ne kawai idan ka bashi dama ya gwada hazakar da Allah ya bashi. Amma in kana toshewa kawai daga mutum ya fara ka ce ba za ka iya ba, za ka gwale kowa ba zai samu damar da zai gwada hazakar da Allah ya bashi ba. In mutum ya ce zai yi, to sakan masa ya gwada, in ya kasa shi da kansa ya mika wuya. Shi yasa mala'iku da suka ce a basu, sai Allah ya ce ku gwada tuku. Ai Allah ya san ba za su iya ba.
Amma da suka ce za su iya, sai ce su gwada, sai da suka kasa daga baya suka miƙa wuya. Fa'ida ta gaba ita ce wannan kissa tana nuna mana halaccin yin musabaka, kuma musabakar da za a sa mata kyauta, za a ba da duniya ne wa wanda zai iya riƙewa. Kyautar duniya ba ƙaramin abu ba ne. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wa ƙasa khalifa. Waye ya cancanta a sanya masa a bashi khalifancin ƙasa? Mala'iku suka ce nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mu ya kamata a ba mu. Adamun nan za ka sa shi da shi da zuriyarsa, yufsidu fiha wa yasfiku dima, zai zub da jini kuma zai yi barna, ya za ka bashi? Allah ce na san abin da ba ku sani ba. Sai Allah ce to ayi musabaka tsakanin su da Annabi Adamu. Sai Allah ya ce to ga abubuwan duniyar, ku gaya mun menene sunansu kuma yaya za a yi amfani da su. Sai suka ba da gari, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. To Allah bai ba wa Annabi Adamu ya ce kai ne zaka iya kai ka ci ba, sai ce kai ma zo ka gwada. Ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Sai Annabi Adamu ya ce falamma anba'ahum bi asma'ihim, kafin daga baya Allah madaukakin sarki ya bashi tukuicin abin da zai bashi. Don haka kai ma ka sa yaranka ka ce wanda ya ci abu kaza zan bashi abu kaza, wanda ya abun kirki kaza zan bashi abu kaza. Yana da kyau kayi koyi da irin tsarin Allah wanda ya yi tsakanin Annabi Adamu da mala'iku. Ina fata an fahimta. Idan za ka iya yi a al'amuran duniya, to ya kuma kake tsammani akan addini? Duk yaron da kaga ya fifice a addini, yana da ƙoƙari sama da 'yan uwansa, yi abin da zai ƙarfafa masa gwiwa don ya sa sauran su koya, shi kuma don ya sa ya ci gaba da yi, ya gane cewa ashe kana appreciating abin da yake yi. Fa'ida ta gaba ita ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, ita ce Allah Maɗaukakin sarki yana magana, ya takallamu bima sha, kaifa sha, mata sha, biman sha. Allah yana magana da wanda ya so, a lokacin da ya so, ta irin yadda ya so, kuma a lokacin da ya so. Wannan siffa ta Allah dukkan Ahlus sunna sun tabbatar masa. Amma mu'tazila da waɗanda suke bin su, wanda suke korewa Allah siffa, sun ce Allah baya magana. Suka ce sawa Allah magana kamar kana kwatanta shi da bil'adama ne. To sai ka ce musu in kuma ka ce baya magana, shi kuma ka kwatanta shi da me? Dole shi ma ka kwatanta shi da wani abun ne. Amma Ubangiji yana da siffar magana, sai dai maganarsa ba irin ta ɗan adam ba ne. Don ɗan adam la ya takallamu mata sha, ba duk lokacin da kake so zaka iya magana ba. Akwai lokacin da kana so ka yi magana amma ba za ka iya ba. Akwai lokacin da ana maka magana amma kai ma baka ji ana maka magana. Ka gwada haka akan mai bacci ka gani, bai iya magana ba ne? Tambaye shi sunansa ko zai gaya maka. Amma Allah yana magana duk lokacin da ya so, kuma ta irin yadda ya so, kuma da wanda ya so. Kai ba dole ka yi magana da wanda ka so ba. Innaka la tusmi'ul mauta. In duk wanda ka so za ka yi magana da shi, yi magana da mamaci mana ya amsa. Amma Allah yana magana da kowa. Inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Don haka Allah yana magana a lokacin da ya so kuma ta irin yadda ya so. Shi yasa ka ji nan yayi magana da Annabi Adam. Wannan maganar da Allah yake yi da mala'iku, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, qala rabbuka, me ma'anar qala rabbuka? Ubangijinka ya ce. Wannan ai magana ce. Don haka Ahlus sunna dole ka tabbatar cewa Allah yana magana ta irin yadda ya so. Fa'ida ta gaba ita ce wannan ya nuna darajar Annabi Adam da Allah ya masa magana kai tsaye, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Wannan Allah ne da kansa ya magana, ba mala'ika ya sa ya gaya masa ba. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce da shi annabiyun kana Adam, shin Annabi Adamu kan annabi ne? Sun tambaye shin Adamu annabi ne? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, mukallam, annabi ne. Kuma ƙari ma da haka shine shi wanda Allah ya yi magana da shi ne. Kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima, kamar yadda Allah ya magana da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa auha ila abdihi ma auha, haka Allah ya magana da Annabi Adam.
Wannan su ne guda uku da Allah ya magana da su kai tsaye. Duk sauran sai dai kawai Allah ya aiko wani ya gaya musu saƙonsa, amma waɗannan uku su ne waɗanda Allah ya magana da su kamar yadda ya tabbata a cikin nassi. Fa'ida ta gaba ita ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya umarci mala'iku su yi sujada wa Annabi Adam. Sai muka ce wannan yin sujada wa Annabi Adam shari'a ce ta shar'u man qablana, wanda shari'ar zamaninsu ne ana gaisuwa ta hanyar ka yi sujada wa wani. Haka aka yi da Annabi Yusufu alaihi salam da shi da iyayensa, wa kharru lahu sujada. Amma ana zuwa zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce shi a shari'arsa an haramta ɗan adam ba zai yi wa wani sujada ba. Wannan dukkan musulmi sun yi ijma'i a kai. To amma sun kuya wa wani fa wanda bai kai sujada ba. Idan ba ku manta ba, jiya na mana bayani cewa as-sujud shine al-khudu'u wa tadhallul. Ko da dan sunkuyawa mutum yayi, a larabci ana kiransa sujada, ko da mutum bai sa goshinsa a ƙasa ba. Idan ka ji an sa goshi a ƙasa, an fahimta, shine irin na wa kharru lahu sujada, wanda aka faɗi a ƙasa, faqa'u lahu sajidin. Amma sujadar da ba a kai ga a sa goshi a ƙasa ba shine wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Allah ya ce ku shiga ƙofar kuna masu sujada. Ta yaya za ka yi ka sa goshinka a ƙasa kuma kana tafiya? Ya suka yi kenan? Sun sunkuya ne. Don haka ko sunkuyawa kai ma ana kiransa sujada a larabci. To yaya hukuncin idan za ka gaida wani ka sunkuya amma baka je ka yi sujada ba? Hadisi ya tabbata a cikin Sunanu at-Tirmidhi daga Anas dan Malik, kuma shi Imamu Tirmidhi ya ce hasan ne, Albani ma ya hassana shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce da shi, ya Rasulullah, idan laqiya ahaduna akha, idan ɗayan mu ya haɗu da ɗan uwansa, ayu'aniquhu, shin ya rungume shi ne? Qala la. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce ayanhani lahu, ya sunkuya masa ya duka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Ya ce ayusafihuhu, ya masa musafaha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi. Da yawa daga cikin malamai sun ce hadisin bai inganta ba, amma shi Imamu Tirmidhi, Albani ma ya hassana shi. Wannan hadisin ne ya sa malamai suka yi tattaunawa akan hukuncin idan zaka gaida wani ka sunkuya, ba wai ka yi sujada ba. Dukkan sun yi ijma'i cewa duk wanda ya yi sujada ta sa goshi a ƙasa wa wani to ya kafurta, saboda Allah ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. To amma idan mutum bai kai ga ya kai goshinsa a ƙasa ba, ko kuma ya yi abin da ke kama da ruku'u, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya sa a cikin Ihya'us Sunna, ya ce in kai abin da yake kama da wani abu na sallah, kamar a sallah ana sunkuyo a yi ruku'u, shi ma nan kafirci. Ko kai mai kama da sujada, shi ma nan kafirci. Amma abin da bai kai haka ba fa, bai yi kama da wata siffa da ake bautawa Allah da ita ba a cikin sallah. An fahimta? To shine waɗansu malamai suka ce haramun, waɗansu suka ce makaruhi. Al-Imam Nawawi a cikin Al-Azkar ya ce makaruhi ne ka sunkuya wa wani. Da yawa daga cikin malamai sun ce haramun ne idan dai ya zama akwai sunkuyar da gaba, ba kai kaɗai ba, ka rinka ɗan yi haka da kanka, in dai har gaba ma za ta duka. Almuhim, abin da ya fi maka ka fita daga cikin wannan saɓani shine kar ka sunkuya wa kowa in ba Allah ba. Shi yasa malamai dukkan su zaka suna ce wannan tahiyatul a'ajib gaisuwa ce irin ta ajamawa wanda ba larabawa ba, saboda wannan al'adar ba a santa ba sai a wurin ajamawa. Don zaka gaida wani sai ka sunkuya. Wanda aka san ana masa haka a sunkuya har aje har ƙasa shine Allahu Rabbul Alamin. To amma malamai suka ce don kayi hakan ka dan sunkuya, zaka gaida wane kayi haka ko ka sunkuyar da kanka, ba zai zama a ce kayi ka kai ga haramun ba idan a cikin zuciyarka yuridu bihi tahiyya, in dai manufarka gaisuwa ce zalla ba girmamawa ta ta'azim ba, to baka kai ga abin da za a ce kayi haramun ba.
To amma duk da wannan, malamai suna cewa idan zaka gaida mahaifinka ko wani da yake da daraja a wurinka yana zaune, to kai ma ka zauna. Wannan ai ba sunkuyawa kai don shi ba, yana zaune ne ka zauna. Kuna fahimta? Ba za ka zo ka samu babanka yana zaune kai kuma ka tsaya a tsaye, saboda annabi ya ce a yusafihu, sai kai haka wa babanka. A kai ma ka san ba za ka yi wannan ba. Ina fata an fahimci wannan. Yana zaune kai ma ka zauna, amma shi yana tsaye kai kuma sai ka zauna, a'a, ba sai ka yi wannan ba. Ana fahimta ko? Waɗansu malamai kamar Sheikh Mubarak Furi suke cewa idan ya zama na cewa akwai abin da zai jawo su'ul faham, mummunan fahimta, ya jawo wani abu tsakaninka da mahaifinka ko tsakanin wani wanda yake da girma a wurinka, to ka yi abin da bai kai irin wanda ya tsaya a malamai suna ce makaruhin, amma kar ka kai na babin haramun. Ina fata an fahimta. Amma dai abin da ya fi shine dukkan mu fahimci addini, mu ɗauki al'amari da sauƙi. Girmama mutum wallahi ba akan wannan sunkuyawar take ba, girmama mutum yana cikin zuciya ne. Wani yana kan bishiya ma kana ƙasa, amma kana da daraja a wurinsa sama da wanda wani kana kan bishiya kuma sai ya sa goshin sama a ƙasa. Wani zai sunkuya maka kawai saboda kuɗinka ne, wani saboda wani abun da yake nema a wurinka, wani ma saboda munafunci, wani saboda cutar ka ma zai yi sai ya sunkuya maka, ba wai saboda Allah ba ne. Don haka mu ɗauka asalin girmamawa ba ita bace wannan sunkuyawar. Don wani da gani yadda ya sunkuya maka kasan idonsa na munafukai ne, amma wani kuma kasan tsakaninsa da Allah yana girmama ka ko da gaba da gaba yake magana da kai. Don haka mu koyar da 'ya'yanmu ladabin cewa ba dole ba ne girmama wannan da take tsakaninku sai kana sama yana ƙasa kafin nan. Assalamu alaikum. Ne a ciki akwai wanda ya fi cancanta ya sha hannunka sama da ɗanka? Wannan hannun da musafahar albarka ce fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mumini da mumini suka yi an yafe musu. Akwai wanda kake so a yafe masa sama? Wannan hannun naka albarka ce, ba wa ɗanka mana, ka hana ɗanka kuma kana ba wasu. Wa fi cancanta? Fa'ida ta gaba ita ce ana iya zama mutum yana iya kafirci ko da bai yi shirka ba. Mutum yana iya yin kafirci ko da ta hanyar abin da ake ce alistikbaru wal i'rab, kamar yadda muka faɗa akan babin da muka yi bayani akan kafirci. Da Allah ya ce wa Iblis da shi da mala'iku su yi sujada, sai suka yi sujada, illa Iblisa aba wastakbara. Iblis ya ƙi kuma ya yi girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafirin, ya kafirta. Shirka ya yi? Ya bauta wani ba kuma bayan Allah ne? Kaji an ce ya yi sujada wani ba Allah ba? Ba abin da yi, kawai ya ce ba zan yi ba ne sai zama kafiri. Kai ma in kai haka wa Allah ka zama kafiri. Ana fahimta ko? Allah ya ce ka yi kaza sai baka yi ba saboda raunin imani, wannan sabo ne. Amma Allah ya ce ka yi kaza sai ka ƙi yi saboda girman kai, wannan kafirci ne. Kai kafi ƙarfin ka yi kaza. Yanzu ko a sallah ne, wani ya ga irin sujada ya miƙe ya yi haka ya sa hannunsa ka shi wannan sai ya ɗan yi ɗan haka ya ɗan yi wani, yana ji a ransa kaman ya fi ƙarfin ya haka, to ka kafirta. Allah ana so a risina masa ne a nuna cewa kai bawa ne shi Ubangiji. Amma in ka ji istikbari a zuciyanka to ka kafirta. Abin da ya kafirta shaidan kenan, ba saboda ya yi fito na fito da Allah ko ya bauta wa wani Allah ba ne. Me yasa? Illa iblisa aba, ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin. Kar ka kafirta kanka saboda girman kai wa Allah. Duk abin da aka ce Allah ne, ka miƙa wuya ka sallama. Falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Fa'ida ta gaba ita ce hasada ga mai rabo taki. Me ya hana Iblis ya yi sujada wa Annabi Adamu? Hasada. Ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, yanzu wannan ne zaka ɗaukaka sama da ni. Me ya ji a ransa? Hasada. Wannan hasadar tasa me ta kawo annabi Adam? Yanzu annabi Adam abin da ya rasa kadai shine yana tsaye ya ga mala'iku sun masa sujada, Iblis kuma bai masa ba. Amma a ƙarshe wannan rashin sujadan Iblis din sai zama riba ga Annabi Adamu. Kai Iblisu, ukhruj minha fa innaka rajim, fita na tsine maka. Kai kuma ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ashe duk wanda aka yi masa hasada To galibi in dai shine da gaskiya, wallahi sai Allah ya ɗaukaka shi, kuma mai hasadan sai ya ji kunya. Kuma duk inda kaga wani ya sa wani a gaba saboda tsananin hasada, ka ce mishi babban yayanka shedan, mun ga yadda ya ƙare. In kuma mutum ana masa hasada, ka ce masa jira ka ga irin yadda aka yi wa babanka Adamu, haka za a maka in Allah ya so. Hasada ga mai rabo taki, ka yi hankali akan hasada wani. Wallahi duk wanda Allah ya ce sai yayi, wallahi sai yayi. Ba kai kake raba abubuwa ba, kuma ba babanka ke rabawa ba. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, Allah ya ce mutane ne ke raba rahmar Allah ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke raba rayuwar duniyar nan, in ba wanda na so, in hana wanda na so. Don haka ka nema a wurina, kar ka nema ta wurin wane na bashi kuma ka je kana cin kafarsa, wannan ba zai sa ka samu ba. Allah ya sa mu gyara wannan. Fa'ida ta gaba ita ce malamai sun yi saɓani wai wata aljannar ce aka sa Annabi Adamu ne kuma aka fidda shi a cikinta. Shin jannatul khuldi ne allati wu'idal muttaqun, ko kuma wata aljanna ce daban? Alfalasifa da mu'tazila suka ce kai, ba wancan aljanna bace. Wancan aljanna in an shiga ba a fita. Wancan aljanna duk wanda ya shiga khalidina fiha abadan. Don haka ba yadda za a yi annabi Adam ya shiga kuma ya fito. Ana fahimta? Ahlus sunna suka ce a'a, tunda Allah ya ce uskun anta wa zawjuka aljannata, al-alif wal lamu lil ahad. Wannan in ka ji an ce aljanna, ina ne aljanna kan? Akwai wani wuri ne mai suna aljanna in banda aljanna? Don haka waccan aljanna ce ya shiga, amma bai shige ta irin shigan da za a yi na bayan an gama aiki, na bayan tashin kiyama ba. Wancan shine wanda in an shiga ba a fita, amma a haka kan akan shiga a fita. Manzon Allah ma sallallahu alaihi ya shiga ya fita. Lokacin da ya je ziyarar aiki da Allah ya gayyace shi zuwa sama, ya je aljanna ko bai je ba? Ya dawo ko bai dawo ba? Ashe ana shiga a fita. Ya tashi da safe ya ce wa Bilal, jiya na ji motsinka a cikin aljanna, mun ji motsi cas cas cas, kana zuwa sai gashi kai ne. Jiya ne fa ya ce, amma yanzu kuma gashi a gabansu. Ya je ya yi me? Ya dawo. Ashe ana shiga a fito. Amma in aka shiga na bayan an yi hisabi a tashin kiyama, shine wanda in an shiga to ba za a sake fita ba, khalidina fiha abada. Don haka waccan aljanna ce ya shiga. Ina gani kamar lokacinmu ya ja, muna da 'yan sauran 'yan mintuna ne kaɗan. Za mu dakata da waɗannan fa'idoji, sai idan Allah mu darasi na gaba mu ɗora, saboda muhimmancin wata babbar ziyara da muke da ita ta babban bako, kuma wato babban malamina da nake ji da shi, shugabana kuma ubana, Barista Garba Hassan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Bauchi baki ɗaya, wanda kuma shine wanda ya fara buɗe tafsiri a jami'ar ATBU. Kamar yadda na gaya muku bara, yadda nake zaune da ɗan wannan yaro haka nake zama a gefensa, nake ja masa baki shekaru 20 da wani abu da suka wuce, tun wannan yaron yana lam yakun shay'an mazkura. Don haka shugabana, ina gayyatar ka ka zo ka yi jawabi wa al'umman da suka zauna a nan, in koma wurin alarama in ja maka baki ka fassara. Bismillah ya shugaba. Alhamdulillah, da wannan jawabi na shugabana muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ina amfani da wannan dama wajen isar da saƙon godiya da lale ga tawagar waɗanda suka rako shi, da daraktan agaji, da babban sakatare, da babban admin sakatare, da PRO na jiha, da wato babanmu kenan Malam Muhammad Bello. Ina fata Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya, da 'yan agaji mutanenmu waɗanda suka yi rakiya wa malam shugaba. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Mu ma da muke nan, Allah Ubangiji ba mu alkhairi, sai Allah kai mu gobe.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.